Tabbas ni ne na sheƙe mahaifinki, kuma na yi hakan ne saboda shi ne ya san sirrin dukiyata da kuma sirrin tsaron rayuwata. Ina tsoron kada wata rana ya ci amana ta ya haɗa baki da wasu arban da rayuwata ko kuma dukiyata ne. Dama na samu labarin yana da ya guda ɗaya, wacce tun tana da shekaru 7 ya ɗauke ta daga nan birnin Misira ya kai ta can birnin Askandariya wajen wani gawurtaccen mayaƙi domin a bata horon jarumta. Babu irin neman da ban yi miki ba, ke da mayaƙin da yake baki horon, amma san ban gan ku ba. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrin inda na ɓoye dukiyata da kuma inda sihirin tsaron rayuwata yake a hannun mahaifinki, wanda har na shege shi ban san inda wannan littafi yake ba. Kuma bincike ya tabbatar min da cewa kima baya hannunki, sai dai babu mamaki za ki iya sanin a inda yake. Saboda haka yanzu kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki sanar da ni inda wannan littafi yake, ni kuma zan baki dukiya mai tarin yawa wacce har ki mutu ba za ta ƙare ba, amma za ki bar min ƙasata ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Kai tsohon azzalumi kuma butulu, na san irin bautar da mahaifina ya maka, wannan matsayi da.